Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 40, na marubuciya Fatima Muhammad Burin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wani kallo ya mata kafin ya ce, "Impossible, ba zai yiwu ba. Ba ta yadda za a yi ƙyale Sufyan wallahi, dan ya cutar da ni sosai ba kaɗan ba. Ni kaɗai na san halin da na shiga. Idan kina da wani abun faɗan, ki faɗa." Shiru ta yi ta ci gaba da abin da take dama mai take taimaka mishi tana shafa mishi. Fuskar ta ba a sake ba kuma ba a haɗa ba, haka ta nufi da ta fiddo mishi da kayan shi. Yana gama sa ta juya ta nufi ficewa daga ɗakin. Da sauri ya jawo ta ta da kusa da shi. Cikin yi mata raɗa kunne yake cewa, "Fushi kika yi?" Ta ce, "No, saboda me zan yi fushi? Ni ban yi fushi ba." Ya ce, "To ina za ki ce?" Ta ce, "Na tabbatar yanzu baka yi breakfast ba, kan lokaci. Na tabbatar kuma Little ta kusa da dawowa." Miƙewa ya yi ya ce, "To to mu je in taya ki. Sannan kuma tunda ba kya so in yi ma Sufiyan komai, ba zan yi mishi ba insha Allahu." Cike da murna ta rungume shi ta ce, "Na gode." Tafiya suka yi ɗaura abincin a kicin. Tare suka yi girkin rana inda ta girka tuwo don ta lura ya fi son tuwo. Hakan ya sa ta mishi tuwon alabo da miyar ɗanyen kifi. A dining suka jera suka kuma koma a kicin ɗin suka tattare dukkan kayan da suka yi amfani da su. Tana wankewa yana ɗaure mata. Suka gama suka gyara kicin ɗin sosai suna hirar su. A haka suka gama, daidai lokacin Little ta shigo da gudu tana musu oyoyo, su ma suka rungume ta. Tambayar ta ce ta ce, "Little, wanka ko abinci?" Little ta ce, "Wanka." Musharraf ne ya ce shi dai gaskiya bai yadda ba, yunwa yake ji. Bayan da suka iya haka suka nufi dining, ta zuba musu abinci suka yi bismillah suka fara ci. Sai santi suke zuba mata, inda Little ta makalawa sunan tuwon wai cingam, shi kuma ya ce a'a, sai dai a ce manne manne. Kairi ta sa su a gaba tana ta dariya jin santin da suke zubawa. Bayan wata 2, wata irin tsaftatacciyar soyayya wannan family ɗin suke shimfiɗawa a tsakaninsu. Kowa na so ya ga ya burge ɗan uwan shi. Dukkaninsu suna gudun ɓacin ran junansu, yayin da komai na gida in har yana nan to ya sabar musu yi a tare, koyaushe suna tare suke yi. Inda yana cikin gidan ba sa rabuwa, baya barin Kairi na damuwa sosai. Daga ya ga fuskarta ta ɓaci zai ce me yake damunta. Sannan Kairi na damuwa kan tarbiyyar Little. Kar ya taɓa nuna mata ba komai insha Allahu. Result ɗinsu na WAEC da NECO duk ya fito. Kairi ta ba su kulawa don ta samu credit sosai. Ba ta da fail ko ɗaya. Hakan ya sa ya nema mata university a Abuja da ke Gwagwalada suka bata bayan ta yi JAMB ta cinye. Haka a Gombe ma ya sa an sama wa Amra Gombe State University don ita ma result ɗinta ya yi kyau, inda take karantar geology. Yayin da Kairi take anatomy. Don course ɗin na burge ta, sun fara karatu last week inda suka zauna suka tsara timetable na yadda za su ci gaba da rayuwa cikin farin ciki. A tsare suka fidda komai nasu. Dama ya koya mata mota tun wata ɗaya da ya wuce kuma ta iya sosai dan har tana hawa kan hanya da tashi. A ran da za ta fara zuwa school, a ranar ya bata kyautar mota sabuwa dal Accord maroon color. Sosai ta farin ciki ta dinga zuba mishi godiya, inda ya ce bai yarda ba, in tana so ya amshi godiyar ta to ta daina mishi wannan godiya, haka soyayya za ta nuna mishi. To hakan ne zai sa ya san lalle ta gode mishi in ta ci gaba da nuna mishi ƙauna. Kairi mace ce mai yawan kulawa akan abin da take so, tana tarairayar shi, ba ta da kiwa ko kaɗan. Tana da tsananin tsafta da son kamshi, ga iya girki Allah ya bata. Babban abin da yasa yake ƙara santa kuwa yadda take son Little. Ya yi imani ko ita ta tsuguna ta haife ta, soyayyar da za ta nuna mata kenan. Yawancin Juma'a za su kashe awowi suna waya da su Mamma da kuma su Dada, inda suke kiranta a waya inna su yi mata tsiya. Suna shan dariya kafin ta miƙa wa Dada ta yi musu wankin babban bargo. Kuma ba zai hana ba in an kira next Friday ta ƙara ɗagawa.
Sosai mamma ke jin daɗin kwanciyar hankalinsu, don ko bata gansu ba, daga muryoyinsu ta san irin so da ƙaunar da suke wa junansu. Bare yawanci Kairi na turawa Amra hotunan su a tare in ta matsa mata. Sai dai kawai ta gansu suna kallo a waya Amra. In taƙaice muku, a wata 2n nan idan aka ce muku ga Kairi ba za ku gane ta ba. Hutu ya nuna sosai a jikinta, farinta ya ƙara haskawa. Ta yi kumatu yayin da nutsuwa da kwanciyar hankali tsantsa ya nuna a yanayinta. Ta zama kamar wata matar shugaban ƙasa. Komai cikin class take yin shi, haka Musharraf ma ya ɗan ƙara ƙiba. Yana girma ne amma kyawun shi yana ƙara mishi kyau. In ka ji Musharraf da Kairi sun yi faɗa, to akan 'yan matan da ke rububin shi ne. Don ta ba shi haushi, wani lokacin in ya amsa kiransu sai ta koma gefe ta fara mitar. Tana cewa matsalar auren kyakkyawa kenan. Da ma kawai na shiga na samu mummuna daidai ni na aura, da ba a nemi a sawa mutum hawan jini ba. Nan fato ta tsokano shi, haka za su yi ni suna faɗa a wasa-wasa da tsokanar juna. Sauran wata 3 biki a gidansu, bikin Marwa da Hanifa, wanda suka gama shirya abubuwan da za su yi a group ɗinsu na WhatsApp. Sosai suka shaƙu da 'yan uwanta. Yau da misalin ƙarfe 4 ta fito daga lakca kenan ta ji wayar tana ƙara. Tana fito ta ta ga sunan Zauji shi yake yawon saman wayarta. Ɗagawa ta yi tana bibi daga ɓangaren shi ya ce, "Kalbiya, lectures ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya ofis, ko ka dawo?" Ya ce, "No, mota ta ce ta samu matsala wallahi, ta ƙi tashi, ki biyo ki ɗauke ni." Murmushi ta kan ta ce, "Ok, gani nan." Kashewa ta yi daidai lokacin ta isa mota, ta yi mata ki ta ɗauki hanyar zuwa ofis ɗinsu. Bayan ta ɗauko shi suka nufi hanyar gida suna ɗan hirarsu ta masoya. Da wani irin ƙarfi ta taka birki a tsakiyar titi inda wata mota ta zo ta bigi ta. Da dama da gudu take yi. A tsorace Musharraf ya kalle ta ya ce, "Kina lafiya kuwa, Kairi?" Ina, bata ji shi ba, hankalinta gaba ɗaya tafi wani ɓangaren guda da ta kurawa ido. Ƙwallon murfin motar ta yi da sauri ta ɗaya ɓangaren titin, wani matashin saurayi da ke tsaye a gaban wata mota da yake traffic ya tsaida su. Bai ankara ba kawai sai ji ya rungume shi ta baya. Ko daga ina ko wane ne oho. Ita dai ko ina ta ga ɗan uwanta ba za ta kasa gane shi ba. Tana rungume shi ta saki kuka da sauri. Musharraf da direba seat ɗin ya ja mota zuwa gefen hanya. Kan ya samu ya tsallaka zuwa ɓangaren da suke yana ba mutanen da ta tara haƙuri. Na a lokacin ta ƙi sakin shi balle ya ga waye, sai kiciniyar ƙwacewa yake amma ta ƙi, ta riƙe shi gam. Sai da Musharraf ya zo ya janye ta. Duk da haka ta ƙi sakin hannun ɗan uwan nata. Wani babban mutum ne ya buɗe motar ya fito, dama traffic ne ya tsaida sa ni sai ya ce, "Lafiya kuwa bayan Allah?" Abul Kairi da ya sa wa Kairi ido yana ta kallo ne ya juyo ya ce, "Abu ni ma ban sani ba, haka kawai wannan ta zo ta kama ni tana kuka." Mutumin zai yi magana kenan Kairi da take riƙe da hannun Abul Kairi da ɗaya hannunta, Musharraf yana riƙe da ɗayan. Ta ce, "Dan uwa, ni ce baka sani ba?" Sai ta kuma rushewa da kuka. Mutumin ne ya kalli Musharraf da ya wani iri saboda ganin yadda matar shi ke kuka. Ya ce, "Bawan Allah, mu tsallaka sai mu yi magana, don na ga an kusa sakin mu." Tana riƙe da Abul Kairi da ke taimata wani irin kallo. Suka tsallaka, mutumin ya ce, "Suna na Alhaji Abdulrashid Hamid, ni babban ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Wannan ɗana ne, sunan shi Abdallah. Na Allah ko za ku iya min bayanin yadda zan gane ku?" Kairi ta ce, "Wannan ba sunan shi Abdallah ba, sunan shi Abul Kairi. Ɗan uwana ne, twins brother muke. Baka ga kamar mu ba ne?" Ajiyar zuciya mutumin ya sauke sannan ya ce, "To alhamdulillah, ga kama kam na gani. Maganar nan ba ta kan titi ba ce, in ba matsala ku bi ni gidana sai mu yi magana cikin nutsuwa." Har Musharraf ya ce, "To Alhaji." Kairi ta ce, "A'a, ba zai yi ba, sai dai ka ba mu address, za mu zo da daddare saboda yarinyar mu ta taso daga school tuntuni, gashi ba kowa a gidan." Cike da wani irin so Musharraf ke kallonta, duk yanda ta matsu, duk yanda take marmarin ganin ɗan uwanta, amma saboda ba za ta iya barin yar shi ita kaɗai ba, ta haƙura za su koma gida, sai daga baya ta je wajen ɗan uwan nata. Ajiyar zuciya ya sauke kamun ya kalli Abdallah. Tabbas ba abin da ya bambanta ta da ita shi da Kairi, sai dai kawai don ita mace ce ta fi shi kyau. Amma to ya aka yi bai gane ta ba? Kallon Kairi yake kallo irin na bai gane ta ba. Kuma ba za a gane tashin hankalin da take ci ba, kawai ba ta son nuna ne.
Amma damuwa ta bayyana sosai a fuskarta. Mai da duban shi wurin Alhaji Abdulrashid ya ce, "Ba komai Alhaji, ka ba mu address ɗin, bayan isha'i za mu zo insha Allah." Address ɗin ya ba su, suka yi mai sallama akan sai ya gansu. Idon Kairi na kan Abdallah suka wuce, shi ma kur ya kura mata ido yana kallo. Musharraf ne ya ja mota, hannun shi na cikin nata, ba wanda ya iya cewa komai a cikin su har suka isa gida. Suka samu Little kuwa ta dawo, har ta ci abinci ta canza kaya tana baccinta. Saman su suka haura suka yi wanka tare suka canza kaya. Duk ta kasa magana suka sake gangarowa. Abincin da ta yi tun kafin su fita lakca tuwon semo ne da miyar ɗanye kuɓewa ta saka musu da zafin shi kamar yanzu aka sauke, saboda yanayin abubuwan da aka zuba masu riƙe zafi ne sosai. Haka yake bata tana ci. Saboda yana cin abincin ne yana bata, hakan ne yasa ta ɗan ci da yawa, amma ba wai dan tana jin daɗin shi ba. Suna gamawa ana kiran magarba, ya miƙe ce mata sai ya dawo. Kai kawai ta gyaɗa mishi ya fice, ita kuma ta tada Little da ke kwance kan kujera. Ta ce, "Pretty, tashi, magariba ta yi." Tashi ce tana murza ido ta ce, "Yaushe kuka dawo Momi?" Murmushi Kairu ce ta ce, "Kina shan baccin ki muka dawo. Waya an shiga sallah a masallaci, tashi ki sallah, in kin idar ki tabbatar kin yi bitar karatunki." Ta ce, "Okay Momi." Ta miƙe ta shige ɗakin ta inda Kairi ta haura sama. Sai bayan sallar isha'i tukunna ya dawo gida, a falo ya samu Little na kallo. Da gudu ta je ta mishi oyo dan tun safe rabon da su haɗu. Daga ta yayi ya sauke ta a ƙasa ya ce, "Ina mominki?" Ta ce, "Momi tana sama, tunda ta shiga sallar magariba bata fito ba." Da yake ba kasafi take hawan musu saman ba ko irin baki. Haka Kairi ta yi. Haka Kairi ta koya mata, iyakar su a ƙasa sai dai in wani babban abun ne. Sakin hannun Little ya ce, "Okay, bari in je sama in dubo ta." Cikin falon ta koma, shi kuma ya haura ɗakin su ya fara shiga, bai ganta ba. Ya tura toilet, bata nan. Ɗakin karatun su ma ya duba, nan ma bata nan. Ya je ɗakin motsa jiki ya tura, nan ɗin ma bata nan. Ƙugunsa ya kama ya riƙe ce, "Ikon Allah, to tana ina?" Kwala mata kira ya fara yi, shiru. Ƙasa ya ƙara sauka ya tambayi Little, ta ce bata ga fitowarta ba kwata-kwata. Saman ya koma ya sake dudduba, a tsakiyar ɗakin motsa jiki ya tsaya yana tunanin ina ta shiga. Sai ya ji shashsheka kuka. Kasa kunne tabbas kuka ne. Kalle-kalle yake yi sai ya hangi hijab ɗinta daga bayan wani mashin ɗin motsa jiki. Da sauri ya nufi wurin ya duka a gabanta a sanye ya ce, "Kalbi." Fadawa ta jikin shi ta kuma sa kuka. A ɗan rikice ya ce, "Menene, me ya faru ke kuka haka?" Kukan ta ci gaba da yi. Aiko sai ya ƙara ruɗewa dinga lallashinta. Da ƙyar ya samu ta shiru. Inda ya tambaye ta me yasa ta kuka haka. A hankali ta ce, "Ban san me ya faru da ɗan uwana ba, ban san me ya same shi ba. Amma ko me ya same shi ya kamata ya manta ni? Ɗan uwana ne fa na jini. Dama wai ɗan uwa yana manta ɗan uwa, ta haifa bai san ni ba." Ta ƙarasa muryarta a karye. Girgiza kai Musharraf ya ce, "Haba baby, yanzu dama don wannan kike kuka? Ai mun yi mai wuyar tunda mun same shi. Kika san ko wani abu ne ya faru da shi da ya sa shi manta kowa nashi? Yanzu kin yi sallar magariba?" Ta ga da kai ya kuma cewa, "Isha fa?" Ta girgiza kai. Ya ce, "Ji idon ki fa, bana son haka, dan Allah please kake ƙara yin irin wannan kukan. Sai ya zama dole, in ya zama dole ma ki bari sai na zo inda ba zan bar idanuwan nan naki su ta zubar da hawaye ba. Tashi mu je ki yi sallah ki shirya, sai mu wuce gidan Alhaji Abdulrashid din." Miƙewa ta yi yana riƙe da hannunta har ɗaki, a gaban shi ta tada sallah. Sannan ya koma ya ɗauko mata wata riga Arabian gown. Ya ajiye mata wanda idan ta idar ita za ta saka. Sai da ta idar ta saka tukunna suka fito, har ɗakin Little suka shiga. Ita ma ta saka mata doguwar riga. Ta riƙe hannunta zuwa mota, da kanshi ya driving har zuwa Wuse Zone 3, inda a nan ne gidan Alhajin yake. Daidai namba ɗin house da ya ba su a cikin card ɗin shi suka tsaya tare da yin horn. Mai gadin ne ya taso da gudu zuwa inda suke sanye da uniform ɗin shi na masu gadi. Sai wasu police da ke zaune ƙofar gidan, da alama securities ne. "Sannu yallaɓai, kai ne wanda kuka yi za ku gana da Alhaji bayan isha?" Kai Musharraf ya gaɗa mishi ba tare da ya yi magana ba. Mutumin ne ya ce, "Ya ce in ka zo ka same shi a Annur Hospital a Minute Room 20.
Nan ma kai Musharraf ya gyaɗa kan ya karkace ya zaro kuɗi ya miƙa mai gadin, sai godiya yake zubawa har ya wuce. Da sallama suka shiga ɗakin, wasu 'yan mata biyu da za su yi sa'a da Kairi suka fara karo da suna tsaye daga bakin gadon ɗaya da ke ɗakin. Ɗaya gadon kuma empty ne, sai Alhaji Abdulrashid da ke zaune akan wani plastic chair. Kan gadon kuma Abul Kairi ne kwance yana kallon 'yan matan, da alamu wani labari suke mishi. Dan sai murmushi yake zubawa. Alhaji na ganin su Kairi ya miƙe har ƙasa, gabaki ɗayan suka duka suka gaishe shi. Ya amsa fuska a sake. 'Yan matan da suka ruɗe da ganin Musharraf su ma suka gaida su suka amsa. Kallon Kairi ɗaya ta ce, "La Abba, kaga sab photocopy ɗin Abdallah." Murmushi Abban yi kan ya ce, "Nasirin twin sister ɗin shi ce." Ɗaya ta ce, "Wow, masha Allah, ashe Abdallah ya samu 'yan uwan shi." Na Abba ya ba wacce ya kira Afrin labarin yadda suka haɗu da su Kairi. Kairi kamar hankalinta na kan Abul Kairi da shi ma kallonta yake yi. Rintsa ido da ƙarfi jin kanshi na sara mishi. A take rayuwar shi ta baya ta fara dawo mishi daki daki har rana ita yau. Yanda ya riƙe kan yana jujjuya ya sa Kairi cewa yana buƙatar likita a ruɗe. Aiko kamar daktar na kusa, sai gashi ya shigo da wata nasa bayan shi. Da sauri suka ƙarasa bakin gadon suna cewa da su Kairi su ba su wuri don Allah. Fita suka yi suka tsatsaya daga bakin ƙofa. Kowa da abin da yake saka a ran shi. Bayan kamar minti 30 likitan ya fito ya mika Alhaji hannu yana cewa, "Alhamdulillah, patient ɗinka ya warke. Ga baki ɗaya memory ɗin shi ya dawo, congratulations." Ihu 'yan matan suka saki na jin daɗi yayin da aka riƙe Allah waje da ɗabi'arsu. Alhaji ne kaɗai ya godiya ga Allah. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Kai.